Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Danjuma, ai wannan tsohuwar tambaya ce. Saboda da abin da aka fara da kun san komi. Amma dai alhamdulillah, shi wannan program da muka samu wanda muke na taimaka ma makiyaya da manoma don a samu zaman lafiya tsakaninsu da kuma su waɗannan masu ake ce mana kidnappers ɗin nan da masu satar dabbobi ɗin da mutane. Da an yi shi ne don a jawo hankalin jama'a a samu zaman lafiya. In za ka iya tunawa, mun ɗan zazzagaya kansu suka ce ga abubuwan da suke buƙata. Kuma muka samu wannan tallafi na biliyan 6 da miliyan 250 waɗanda muka raba aikin kala uku. Da akwai lot na farko wanda muka yi shine physical structures, kusan guda 14 ne. Sai lot na biyu wanda shi ma mun ba da shi na gonar ciyawa ne wanda muka yi, wanda shi kuma hekta 100 ne a kowace local government guda 10 nan. Kaga in ka tara mana da hekta 1000 kenan da za a yi gonar ciyawa a state ɗin. Sai lot na ƙarshe wanda shi ma kwanan nan za mu ba da shi shine na yin earth dams, madatsun ruwa, wanda su ma za a yi masu don su ƙaruwar dabbobin da kuma masu noman rani a inda za a yi dams ɗin. To lot na farko wanda shi muka fara bayarwa, in za ka tuna, ya fi wajen yanzu wata 2 muna yi ne. Kuma alhamdulillahi yanzu ina iya tabbatar maka cewa cikin local governments 10 da muka ba da ayyukan nan, local government uku sun ma gama aikin gaba ɗaya. Na san Jibiya ta gama, Batsari sun gama da Kurfi sun gama. In fact, mun ɗan ma ba su final payment nasu wasu. To ciki kuma bakwai da suka rage, guda biyar sun kai 80%, kashi 80 na aikin sun gama shi ma. Abin da ya rage masu kaɗan ne. Ɗaya wanda muka yi jiya mun yi meeting da su duka, ɗaya yana almost 60% na Sabo kenan. Sai wanda ke na baya duka gaba ɗayan shi na Safana wanda shi bai wuce 20% ba. Shi ma ba dalilin abin da ka dalilin kawai saboda ba a tantance da cewa ga wurin za a abun. To shine ɗan kwangilar zai mobilize to site yana ta waɗannan ayyuka. Abin da ya ƙunshi wannan wurare wanda nake cewa da akwai su ka gani, da akwai makaranta ta firamare da mai aji uku. Cikin makarantar da akwai kuma kujeru wanda suke haɗe da floor ɗin wanda baka iya hidda ta waje ta maƙale haka suke da azuzuwa haka kai masu. Da akwai asibitin dabbobi a wurin da akwai ƙaramar asibitin dabbobi inda dabbobin za su kiwo, da akwai babban asibitin dabbobi da za a yi a nan cikin local government na headquarter ɗin saboda ƙaruwar kowa da kowa. Da akwai asibitin mutane mai gado kusan 20 zan ce, gado 10 mata, gado 10 maza, wanda ita ma mun gama da an yi su, wanda su kuma an sa masu ma gadaje da kayan aikin asibitin gaba ɗaya an sa. Ita kanta asibitin dabbobin ta cikin local government ita ma an sa ta complete an haɗa ta wurin. Da akwai wurin barbara wanda dabbobi za su barbara saboda yaɗa iri, wanda kala biyu ne, ko ka yi amfani da ta hanyar allura da za ka sa ta cikin, ko kuma ka samu maza masu kyau wanda za su iya barbaran dabbobi a wurin don yaɗa iri na ko'ina ya zamanto an same shi. Da akwai wurin tattara nono wanda za a riƙa saida a wurare daban-daban wanda ba sai sun je kasuwanni ba suna tallace. Mutum ɗaya zai zo kamar mai dabino ya gwada ya zo ya ce shi duk nono za a tara a wannan wurin shi zai sayi. So in ya zo yana da mutumi da ɗaya sai a tara tara zai ya tace ci da aiki da ba sai sun zo talla ba. Da akwai masallatai guda biyu, da akwai Hamsu Salawat wanda za mu yi a wajen gonar ciyawai wanda su ma da an yi su, sai kuma da akwai babban masallaci na Juma'a. Kuma dukkan masallatan nan su ma mun sa musu carpet kuma mun sa musu speakers, ba sai an je an nemo wani wuri, duk da akwai waɗannan abubuwa ɗin. Kaga da akwai kuma wurin huta kansu Fulanin, muna ce masu gidajen Fulanin, wanda mun kowane wuri mun yi guda ƙwara 10 saboda masu tahowa ɗin nan suna wucewa wasu za su zo lokacin damuna ko sanyi suna son dabbobin suke masu ba su da wurare sai sun yi irin gidan na leda. To yanzu masu gida na block na zamani wanda zai iya ɗaukar mutum biyu uku a ciki, shi ma mun yi shi, duk za ga suna nan mun gaggama su ma. Da akwai abin nan mayanka, babban mayanka mun kai ta a cikin local government. Ƙaramar mayanka mun kai ta a nan inda gonar ciyawa take saboda in case da akwai emergency na amfani da mayanka ɗin. To wannan ka ji wannan lot na farko kenan. Sai shi lot na biyu wanda shi ma mun ba da shi shine na gonar ciyawa. Ita gonar ciyawa nan da muke magana za ga cewa hekta 100 ce.
Idan ka ga hekta 100 ko ina za ga babban wuri ne, wanda ita ma za mu zagaye ta gaba ɗaya da waya, za mu raba ta gida 10, wanda in dabbobin za su yi kiwo suka shiga wannan, in sun gama kiwo za su sai na biyu, na uku, na huɗu, kafin a zagayo ɗin wannan ta ƙara tsiro in lokacin damuna ne, in kuma lokacin rani ne ana cin wannan su gama su tafi wannan. Kaji yanda tsarin yake. Zai mu datsar ruwa da shi ma mun ba da shi, wai za mu ba da shi kwanan nan, wanda yana gaban mai girma gwamna shi ma insha Allahu da an ba da shi to kusan mun gama da wannan project kenan wanda ake magana. Bayan wannan, in za ku iya tunawa, mun yi empowerment na waɗanda abubuwan ya shafa na local governments guda 10. Wannan local governments guda 10 in su ne Jibiya, Batsari, Kurfi, Dutsin-Ma, Safana, Ɗan Musa, Faskari, Sabuwa, Ɗandume da Kankara. Su ne local governments ɗin da muke magana waɗanda wannan abubuwa ya shafa. Kuma ina tabbatar maka cewa kusan ni kaina na zagaya wajen sau biyu, ina ganin yadda projects ɗin suke. Ko wannan sati 2 da ya wuce dukkan mun zagaya mun ga yadda ayyukan nan suke. Wanda in kana bin rahoton labarai daga su talabijin sun zaga duk mun ɗan jejje wuraren. To ai lot mun riga mun gama su, ai lot ɗaya kawai ya rage na Yau to gama aikin mu dai muna da shi lot na farko, mun ce daga nan zuwa sati 2 an gama shi, kusan ƙarshen wannan wata kenan.
Gama aikin nake
Na riga mun kira su jiya mun yi meeting da su, mun gaya musu duk aikin da za su na lot na farko su gama shi. Gonar ciyawa ita kuma za a yi kashi 70 daga nan zuwa April zuwa May. To amma ka san za a yi noma, za a sa ciyawa ne sai an samu ruwa. To ina ga first week of June, July sun gama, sannan ruwa ya zama well established. Yanzu ruwa ya zauna sosai. Wannan in Allah ya yarda za a ida shi a lokacin. Shi kuma dam kafin mu bar gwamnatin da an ba da za a ida shi, saboda shi ba wani matsala ba ne, construction ne za a je a yi shi. So kusan kashi 80 na aikin da za mu yi dukkansu kafin mu bar mulkin nan za mu gama su. Abin da za mu rage kawai wata gwamnati mai zuwa bai wuce kashi 20 ba na ayyukan duka insha Allah. To alhamdulillah, kusan idan daga farko na gaya maka ce ma su waɗannan ayyuka dama su waɗannan mutanen su suka nema a musu. Kuma duk inda aka je aiki nan mu a nan wajen ba mu muka nuna wuraren nan ba. Su masu ruwa da tsaki na wannan local government, ƙungiyoyin Fulani da na manoma da sarakuna da 'yan security su suka nuna wuraren za a ayyukan nan. To kusan da na je abin da duk ya burge ni wajen da na zaga na farkon nan, yanda ake rako mu tururuwa da mashin ne da mutane ana taruwa ana sa mana albarka. Idan zan iya tunawa da akwai wajen local government huɗu ko biyar da muka je, ni na sa ma aka buɗe ruwan famfon da solar powered boreholes aka yi wuraren. Waɗanda wannan ma kawai abin zai baka mamaki yadda mutane ke sa albarka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma da akwai inda muka je sabo da muka je can Dungun Ma'azu, abin da ya bani mamaki ma masallacin ma tun kafin a rufe shi sun sa tabarmai sun fara sallah ciki na Juma'a nan. Wanda na ba da izinin cewa daga nan kafin azumi duk wani masallaci da ke akwai a tabbatar an sa mai speaker, an sa mai carpet, duk wani borehole da ba gama ba a tabbatar an gama shi ma, duk wani toilet da ba gama ba na wajen masallaci su ma a tabbatar an gama don mutane su samu sauƙi abu. To wannan abin alheri da muka yi masu, ina ga tsakani ga Allah su ma ba sai an ce su zaɓi wannan gwamnati da muke ciki ba. Saboda ina ga a duk Najeriya ba a taɓa samun program wanda ya zama ya aka samu nasarar shi irin na Katsina ba. Ai an ba da kuɗaɗe wurare da da, amma dai kaga irin wannan muka yaɗa shi kuma muka yaɗa shi wurare wuri 10 daban-daban. Duk yawancinsu in suka yi shi wuri ɗaya suka yi nasu. Mu ko rarraba shi muka yi don ya wadatar ma jama'a. To wannan zai sa wajen zaɓen nan ba za mu samu matsalar ƙuri'a ba. Amma duk da haka nan shi halin ɗan adam dole sai mun talla kanmu da halayen da muke da su a ciki da kuma inda aka baro a da da kuma inda muke yanzu. Idan mutane suna duba, idan aka ce in ka tuna baya da akwai matsala da yawa wadda a lokacin nan, lokacin da gwamnatin nan ta zo lokacin nan ba ka son ka ji abin da ke faruwa baya. Dan daga nan kafin ka je Kano kai awa 10. Yanzu ko cikin awa 2 ka isa Kaduna saboda tsaro ya wadata da sauransu. Bama-bamai da sauransu duk ko ina har Kano nan da kusan Shigo ta sosai da irin wannan abubuwa. To yanzu abubuwan da sun rage kusan duk inda zaka samu irin wannan batun issue ɗin rashin tsaron nan, za ga 'yan mutane wanda ke maƙwabtaka da daji. Yanzu in ka zo nan wajejen su Katsina, Daura area, ba masu ana wasu abubuwa na wani waɗannan abubuwan. So muna fatan in Allah ya yarda shi muna da abubuwan da za mu saida ma kanmu a zaɓe mu. Ba mu ɓoyon komai, ba mu tai ga wasu ɓare ba kan wannan dai department ɗin abin da muka ma jama'a. Kamar yadda na gaya ma, mun zagaya mun te kuma an rako mu. Kai akwai inda ma muka je, su masu mata da hankalin su suka rako har bakin kwalta don murna, sun fi mashin 100. Suna jin daɗin yadda aka kawo musu kuma suka yi alƙawarin za su abin nan, za su yi amfani da wani abubuwa da aka yi musu insha Allah.